Jim kaɗan dai bayan tisa ƙeyar shahararren malamin addinin Musulunci wato Sheikh Dr. Idris Dutsen Bauchi gidan yari da wata kotu a jihar Bauchi ta yi. Dubannin al'umma dai sun fito sun yi tir da Allah wadai da irin halin da malamin yake ciki gunda suka tusa shi a gidan yari. Sai dai kuma kazalika za ku ƙara ganin wani bidiyo inda ake cewa malamin ya raba 'yan fursunoni shanu guda 10 yayin da aka siya aka yi watan da aka yi biki a gidan kurkukan. Haka zalika za mu ƙara sako muku wasu bidiyoyi. A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon bidiyoyin da za mu sako muku su a daidai wannan lokacin game da shahararren malamin addinin Musuluncin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma ƙararrawan sanarwa kamar haka. Jim kaɗan dai bayan da kotun ta tisa ƙeyan shahararren malamin wato gidan kaso wata kotu a jihar Bauchi. Wasu dai sun fito suna nuna rashin jin daɗi irin yadda kotun ta tisa ƙeyan malamin gidan gyaran kaso ta yanke masa hukuncin zama na kusan watanni 1 a gidan kaso. Bari mu fara sako muku wasu bidiyoyi wanda suke yawo da wasu kalamai, musamman ma waɗanda magoya bayan shahararren malamin suka fito suka nuna rashin jin daɗinsu ga abin da gwamnatin jihar ta Bauchi ta aikata wa shahararren malamin addinin Musuluncin. Haka zalika za ku ƙara jin kuma irin yadda wata majiya ta fito akan cewa shahararren malamin a can ma yana nan yana ci gaba da koyar da fursunoni hanyoyin bin hanyoyin addinin Allah da kuma ƙara son manzon Allah. Hatta ma a wannan babban sallan sai da ya sai shanukai guda 10 ya sa aka yanka a gidan gyaran hali aka raba wa fursunoni domin su ma su yi murnan sallah cikin jin daɗi kamar yadda duk wani musulmi yake yi.
Masa idan kai security ne, ba gaya gwamnan Bauchi ba cewa ni Manir na ce masa jahili ne shi, wallahi ka je gaya masa. Ba kuma in ba gaya ma Allah ya isa tsakaninmu da kai. Ka kai rahoton inda za ka kai, ka je gaya maka sai mun ce jahili ne, kuma a shirye muke, ba ɗauri ba, ya ma san sara mu duk gaba ɗaya. Dan wannan aƙidar a kanta muke har abada, zaren mu yana kanta, wallahi tallahi ran mu ya fi sauƙin fita da wannan aƙidar. Baka da wani bayani da wani yare da kake da shi, ko wani ƙarfi da kake da shi, ko wani zance, ko ta iya, ko iko, ko mulki, ko ƙarfin tsaya, ko bindiga, ko bam, baka da wanda zai iya sa mu bar wannan aƙida cewa Allah, tunda manzo Allah kai bar mu, aka bar mana gadan manzon Allah ne. Ta fa idan anta fasta'in billah, yaro ya gaya wa, yace ya gulam, ya kai yaro, in zaka nemi taimako, nemi taimakon Allah. To kai ko dattijo da gemun ka har farin gemu gare ka, kuma sai ka nemi taimakon wani Allah, ka saba makarantar wadda ake yin ta a nazari, ka saba mata. Yau ko ABC ka canza ka kawo Z kafin A, ai ka san mun tabbata baka iya ba. To ya za a hedi masa koya ma abu ka canza aka ce ba daidai bane? To manzo Allah koya maka kuma ka canza, ko sai mu ce daidai ne kai? To tsaba san zuciya. Yau san annabi ba ka ba za ka koya, shi annabin ya koya yake san annabi. Ba san zuciya bane ba, ba ga dama, ba ra'ayi bane, ba Ibnu Taymiyya bane, ba Muhammad bin Abdul Wahhab bane ba, wallahi ba su bane. Manzon Allah ne ya ce ga da ake a gane. Saboda mu ban mu da wani shehu a duniya kowaye wanda zai iya sanya mu bar abin da manzon Allah ce mu dawo kansa. Wannan shine aqida da Shehu Usman bin Fodiyo ya bar mutane a kanta, shine aqidar Muhammad bin Abdul Wahhab. Kar ka bar zancen manzon Allah ala qawli ahadin minan nas, akan zancen wani a cikin mutane. Yace ka'inan man kana, kowaye shi a cikin mutane, ko uban da ya haife ka, idan ya ce maka ka bar zancen manzon Allah, wallahi tallahi idan ka bar zancen manzon Allah, da kai da uban naka za a da ku ta huta. Dole ne sai ka bi annabi, dole ne, wannan wajibi ne. Ka je ka karanta a cikin suratul Yasin, wadrib lahum masalan ashabal qaryati idh ja'aha al-mursalun idh arsalna ilayhim ithnayn fakazzabuhuma fa'azna bisalisin faqalu inna ilaykum mursalun. Ka je karanta har ƙarshe ka ga menene Allah ya faɗa kan wannan isar wannan mutanen. Ka bibiya ga tarihin su. Sabawa zancen manzanni suka yi, Allah gaba ɗayan garin duka su aka maida su gidan wuta, aka halakar da su saboda sun saba zancen manzon Allah. Wannan annaba da suka sabawa ba su kai darajar annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, amma Allah halakar da garin suka tafi wuta. Yanzu mu da muke saba zancen manzon Allah, har muna ganin wai sai wai tsadan masara ce matsalar mu, ba sabawa annabi ba. Yau ai an shiga rudu jama'a, ko ba shiga ba? Ya kamata mu fahimci wannan.
Don haka nan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lalle shi Allah ya kore ma kansa duk wani abokin tarayya da duk wani mai taimako. To kamar yadda Allah kore ma kansa wannan, to haka kuma Allah ya hana bayi zuwa su jingina, su karkata, su kulla zuciyarsu akan wani bawa daga cikin bayin Allah, ko mala'ika, ko annabawa, ko waliye, ko wani, akan ya warware masa matsalar duniya ko ta lahira. A sai dai ka jingina ga Allah ta ba sa muke yi me la haula wala quwwata illa billah. Ma'ana la haula, babu wata dabara, wala quwwa, ba wani ƙarfi, sai wa? Sai ga Allah. Haka manzon Allah ya karanta. Shi bai ce ba sai gani da a ta illa billahi, sai ga wurin Allah. Wannan shine ka'ida. To da haka nan Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan ne a cikin
Wannan dai shine kaɗan daga ciki. Kun dai ji furucin da shi ma dai wannan malamin ya fito ya yi akan abin da gwamnatin jihar Bauchi take aikatawa malamai, da shi ma dai ya fito ya nuna rashin jin daɗi da kuma ƙin goyon bayan abin da gwamnatin jihar Bauchi ta aikatawa wato Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Danshi, wanda kakkamashin da aka yi da kai shi gidan yari, hatta wannan hukuncin da aka ƙara yanke masa na tsawon watanni 1 a gidan gyaran hali. Malamin ya fito ya nuna rashin jin daɗi da kuma rashin goyon baya. Haka zalika kun ji yadda malamin ya ƙara ƙarin haske akan martaban fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kuma daga can gidan gyaran halin da aka tsare shahararren malamin addinin Musuluncin, wata majiya dai ta rawaito cewa malamin ya ba da kuɗi an siyo shanukai manya-manya guda 10, an yanka an raba wa fursunoni sun yi watanda domin su ma dai su ji daɗin wannan babbar sallar da ya gabata. Kuma kazalika malamin yana can dai yana ba wa fursunoni fatawoyi da kuma ɗaura su akan turba na gaskiya, turban yin bautawa Allahu subhanahu wa ta'ala, da kuma ƙara nuna musu daraja da kiman fiyen halitta annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kazalika malamin yana ƙara kira ga al'umma da su kwantar da hankalinsu, domin gidan yari jarabta ce daga Ubangiji. Duk abin da Allah ya ƙaddara wa mutum to fa dole ne, ba wata ma'aluki, babu wata makawa. Duk abin da Allah ya ƙaddara ne yake faruwa da shi, ba wai wani ne ya isa ya jefa shi a cikin wannan hali da yake ciki ba. Tabbas sai dubbannin al'umma dai sun yi rashin shahararren malamin, musamman ma dai a wannan sallar Idi babba, yayin da da dama sun saba malamin ne dai ya saba jansu a duk sallolin Idi, amma sai kuma ikon Allah wannan sallar malamin bai ja su sallar Idi ba, bai yi huɗu ba, kuma kazalika bai yi jan hankali da kuma ƙarin haske ba. Dabannin al'umma dai sun nuna rashin jin daɗin su yadda gwamnatin jihar Bauchi ta takura wa shahararren malamin addinin Musuluncin wato Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Danshi.